Filin Tokaji. Shiri na musamman wanda yake binciko muku abubuwan da suka afku a gaggauce a cikin kowane mako cikin AES, Nijar, Mali, Burkina, wani lokacin da ma wasu daga cikin ƙasashen Afirka, tare da tsohon gogaggen ɗan jaridan nan a Nijar, ɗan gwagwarmaya a yanzu Muhammad Ataka daga ƙasar Amurka, mai kishi tare da jihadin ganin ƙasarsa Nijar ta hau turba madaidaiciya, tare da nuna cikakken goyon bayansa ga gwamnatin CNSP da ma ƙungiyar AES, tare da shawarwari ga gwamnati da kuma kira ga 'yan ƙasa, duk dai don a gudu tare a tsira tare. To kaji. Shiri na dai da yake zuwar muku a duk ranar Laraba a cikin wannan tasha ta mai albarka ta Hausar mu TV. To masu sauraro, kar mu mance a yau dai muna 11 ga watan Rabiu Awwal, hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam na da shekara 1447, wacce ta yi daidai da 3 ga watan Satumba shekara ta 2025. Kamar yadda kuke gani a cikin shirin namu na yau, Muhammad Ataka yana ɗauke da kanin shirin cikin faifan bidiyo, wanda daga bisani kuma za ku ji shi a cikin shirin kamar yadda aka saba a kodayaushe, duk dai a ƙoƙarinsa na ganin komai ya tafi yadda ya dace, musamman ma a ƙasarsa Nijar. Muhammad Ataka, to kaji.
Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Shukran. Na gode ƙwarai Malam Kabiru, wato producer na wannan shirin na Tokaji. Shiri da ke huto muku daga nan Amurka daga bakina ni Muhammad Ataka. Kuna biye da ni bisa Hausar mu TV, Al'umma TV, bugu da ƙari bisa kan rediyo Sahara FM da kuma shafina na Facebook da kuma YouTube. A yau ma a cikin filin Tokaji zan dawo bisa kan al'amarin cimaka, saboda mun gani ya cancanta a ci gaba da komowa bisa kan wannan zance, saboda shi kan kansa shugaban jamhuriya mai daraja General Darme Abdurrahman Tchiani ya yi wannan magana wata rana a lokacin da ya je waton sallar dashen itace a Damagaram. Za ku shi saboda ni talabijin ta jamhuriyar Nijar ta yi rahoto na musamman wanda zan sa kaɗan kuma nima in yi comment kina bisa wannan al'amari, saboda kada a manta shinkafa fa a da ba kowa ba ke cinta, yau ta zamanto ga ta nan ruwan dare gaba duniya a jamhuriyar Nijar. Abin alfahari ne wanda ya kamata a tada mutane da kwana. Shafi na biyu, kun san mutane al'amarin duniya to kashi ba sa son canji. Duk abin da ya zamanto canji ne na gyara da wuya a yi shi. Sabida haka ne wata kalmar turanci ta ce, idan kana so ka yi waina kwai, tilas kal ka ji tausan kwan sai ka fasa sa, sa'annan za ka samu waina. Da'irar birnin Yamai. Yamai ita ce kapital ta jamhuriyar Nijar. Ya cancanta Yamai ta zamanto gari wanda duk bako in ya zo zai sai na cikin kapital. Amma gari ne wanda mutane sukan yi ababe ga sanar da dama. Sabida haka aka ɗauki mataki na motoci taksi da kowa masu tsaida motoci kan titi, a zo a rasa hanyar bi inda ya kamata ka yi parkin motarka ba nan ne ba, sai ka zo ka yi parkin inda bai kamata ba. An ɗauki ɗoka a yau mai tsanani wadda su masu motocin suka kawo kukansu, ita kuma gwamnati ita ma ta ba da amsa ta ce gashi. Za ku ji muhawara ce aka yi a gidan talabijin ta Nijar na gutsuro kaɗan, ni ma zan sa nawa gishiri, kun gane ko, da duka abin da ya kamata miya ta yi daɗi domin mutane su san ina aka sa gaba. Muna cikin tafiya ta refondation. Shafi na biyu kenan. Na uku, zan ƙetara a nan ƙasa makwabciyarmu Benin. Shugaban ƙasar ta a kwanakin da ya fito ya ce shi dai ba zai shiga takara ba. Ba laifi ba ne, ya ɗauki ba zai shi kenan. Amma jam'iyyar siyasarsa tuntuni ta zaɓi ɗaya daga cikinsu wanda zai yi ramfalasansa, wanda zai shiga wurinsa, wanda zai takara da sunan jam'iyyar. An ba faɗo ba.
Ina da comment bisa wannan, saboda hoto kaji zaman da muke da Benin a yau ya cancanta mu buɗe ido mu saurari abin da ake yi a wannan ƙasar. Wannan shine shafin uku a cikin filin Tokashi. Malam Kabiru Salisu, manaja bugu da ƙari, wato wanda ke shi da ke kula da shirin musamman producer, sai ka sa mani badujala domin in shiga cikin shirin yadda ya kamata. Ku biyo ni sauraka.
Ni kiran ku nake ku zo ku yo saurara, ku ji labari na gaskiya an tsara, ga shiri na al'umma na ce Tokaji, gaskiya da gaskiya dandalin Tokaji. Tokaji shirin ku ne haba al'umma, duk saboda ku suke ta ƙaro himma, dukkanin rahotanni a zo an samu manya-manyan labarai cikin tsakiyar mako. Muhammad Ataka shi yake kawowa dukkanin faɗakar da al'ummar mu ta Nijar. Mali har Burkina duk ku zo ku ga zaɓin ku, sanya labarai cikin tsakiyar mako. Gaskiya muka tsaga walla duk ɗacinta, mu fara da al'umma muke da buƙata. Mu muna goyon bayan gwamnatin sojoji, mu muna bayan kacani dodon maƙiya malam. Ku zo ku dandalin Tokaji muna jiran ku, maza da mata duk ku fito muna kiran ku. Muhammad Atak na Baba Tani na tare da ku. Tokaji Tokaji shirin rahotanni na Hausa.
Godiya ga Allah mai kowa mai komi madaukakin sarki. Kamar da na faɗa muku a cikin kanin, ba za mu gaji ba da komowa bisa kan wannan al'amari. Saboda a yau idan aka bincika yawancin ƙasashen Afirka da dama, kowace ƙasa na kokowa ta samu isasshen shinkafa, saboda shinkafa ta zama abinci cimaka wadda Afirka dai ta zamanto lamba 1, amma ba ta lamba 1 ta zama lamba 2. A jamhuriyar Nijar sanin kowa ne. A cikin shiri daban-daban, shirye-shirye daban-daban da muke yi, mukan komowa bisa kan wannan al'amari na umarni da shugaban ƙasarmu ya ba da a lokacin da ɗauki lagamar mulkin ƙasar nan tamu. Ta ganin cewa mun kawo ƙarshen maika hannu ko yin bara ko kuma cewa a'a sai wata ƙasa ta mana taimako. Abin da ya sa shugaban ƙasa da kansa, Président de la République, chef de l'État, chef suprême des armées, Général Abdourahamane Tchiani, wata rana a jihar Damagaram a lokacin da aka yi sallar bikin dashen itace, ya fito pre-palo ya gaya ma al'umma cewa ga shinkafa nan a yau. Ga shinkafa nan a yau a ƙasar mu. Kowa na cin shinkafa, abinda a da ba kowa ba ke samu. Mun shiru. To, mu dai ba mu shiru. Na ce mun shiru kamar 'yan uwa da yawa masu magana su hoto su zargi wannan mulkin. To, mu dai ba ma shiru. Wanda bai so ya saurara ya kashe. Wanda a ganin shi muna ci gaba da babatu, muna ci gaba da tuna masa cewa muna da isasshen shinkafa ya kashe. Ba laifi ba ne. To kashi. Wannan abin a yau ya kai abin alfa'ari wanda mukan yi wata ɗaya muna zancen ba asara ba ne, ba ɓaɓatu ba ne. Abu kamar mafalki, kamar dai mafalki ga ya dai yau shinkafa wadda sai Pakistan ta bamu, sai India ta aiko, sai China ta aiko.
'Yan kasuwanmu in ba su samu suka tafi Lome ba ko Cotonou, sai a ce babu shinkafa. Yau gashi kamfanin shinkafa na ƙasa mai suna Riz du Niger an ba shi cikakkar daraja, an ba shi wuƙa, an ba sa nama. Riz du Niger ya samu shugaban ƙasa a yau wanda ya ce masa kama matsayinka, wanda sunan ya baka Riz du Niger, shinkafar Niger kenan, sunan kamfanin kenan. Muna da kamfani mai sunan shinkafar Niger, kuma ya kasance kamfanin ga baya iya ci da 'yan Niger, baya iya noma shinkafa isassa ko ina a ƙasar nan tamu. To Riz du Niger ta tsira, Allah ya bata, Allah ya bata. To kaji shugaban ƙasa a yau wanda ya ba duka kamfani wanda zai huddo maka a ƙasar mu. A kwanakin nan talabijin ta jamhuriya, kun san ita ce uwa ta ƙasa, ta huddo rahoto bisa kan wannan al'amari wanda ba duka zan sa muku shi ba saboda yana tsawo, amma zan gutsura muku kaɗan daga ciki, ni kuma zan ƙara nawa bisa kan abin da aka faɗi saboda mahimmanci. Jama'a, kad manta daga ina muke. To kaji.
Shinkafa ce an kai ba ta yi ƙasanmu, wani wuri an ka ce musu taba kawai ƙasar suke yi. Mu yi noman da zai kai wa inda wata ƙasa da in an kasa Nijar 20 ba ta yi kashi guda ba, amma ita ke cewa sai na sa ƴan Nijar sun mutu da yunwa. Musan da wannan ƙasa babbar ƙasa ce, ko ina kana iya noman shinkafa, kana iya noman hatsi, kana iya noman dawa, kana iya noman masara, kana iya noman sarwan noman da za a amfani da su cikin an saida. Musan da wannan, mu samo incin kanmu wajen abincin da za mu ci, da sai mun kai wani lokaci insha Allah mu kai shi ƙasar waje. Wanda aka ɗauko shinkafa da ƙasar waje ana shigo muna da ita, insha Allah sai mun kai lokacin da mu ma ba dogon lokaci ba ne da rai da Allah sai mun hidda shinkafa mun kai ma wasu. Za shinkafa sai ranar sallah, ranar sallah ma sai gidan wane da wane. Yanzu shinkafa ina ne ba a ganinta, ko ina ta zama ruwan dare gama duniya. To mu ci gaba da wannan ƙoƙari.
Wannan tamkar jadawalin tsarin tafiyar da aikin kamfanin shinkafa na Riz du Niger kenan da shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya, babban Janar Abdulrahman Tchiani ya tsakuro ma 'yan ƙasa 'yan Nijar a cikin wannan jawabi. Tabbas yau da 'yan shekaru 2 kenan da kamfanin na Riz du Niger ke kai ruwa rana domin cimma wannan muhimmin guri da shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya ya sa gaba. Daɗe daɗawa kuma wannan takaitaccen jawabin tamkar kira ne da kuma jan hankali ga duk ilahirin 'yan Nijar na birni da na ƙauye don su tashi tsaye ga kansu, su dukafa ga noma domin wadatar da ƙasar mu Nijar da abinci da zummar tabbatar ma ƙasar nan tamu cikakken 'yancin kanta da kanta. To amma 'yan magana kan cewa sai da ruwan ciki ake jan na rijiya. Wannan shi yasa shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya, babban Janar Abdulrahman Tchiani bai yi ƙasa a gwiwa ba. Bayan dai ya ɗau maganar bunƙasa noma da kuma wadatar da ƙasar mu Nijar da isasshen abinci ya saka ta a sahun gaban tsarin siyasar jagorancin ƙasar nan da ya zo da ita. To sai gashi ya girka tsarin nan na babban gandari wanda a ƙarƙashinsa aka samu sauyi da dama da kuma ci gaba, kama daga kayan aiki irin na zamani da sabbin fasahohi na noma da na sarrafa amfanin gona da kuma tsarin siyasar damawa da kowa da kowa mazamna karkara domin cimma nasarori da dama. Abin da ya ba da dama kenan daga shekarar da ta shuɗe ta bara zauke bana, a cikin 'yan shekaru 2 kenan, shinkafar Riz du Niger ta yawaita ko ina a cikin kasuwannin ƙasar nan, ko ina a cikin gidaje ana amfani da ita a birni da kuma ƙauye. Wannan shi kaɗai ya isa ya nuna cewa cikakken 'yancin ƙasarmu da muke nema shekaru aru-aru, to yau an kama hanya, yau ya so mu samuwa, kuma yau Nijar ta nuna wa duniya cewa idan aka yi niyya akan iya samun cin nasara bi iznillahi.
To kashi, wani irin 'yanci ne ke gare ka idan ya kasance cimakarka yawanci duka sai an yi odarta da sauran zomo kaba? Wajen shinkafa dai, Ina ji kamar yadda shugaban ƙasa ya faɗi, muna bisa hanyar tsaida wata odar shinkafa daga ƙasar waje. Yadda shugaban ƙasa ya faɗi, nan ba da daɗewa ba mu da kanmu za mu dinga saida ma mutane shinkafa. Wannan zai tsaida duk wata ba'a da wani ƙaramin gori da wata ƙaramar ƙasa wadda bata kai bata kawo ba take mana. Tana buga gaban cewa ita ce za ta hana shigo shinkafa a Nijar saboda jamhuriyar Nijar ta yi yunwa. Shugaban ƙasa ya faɗi. Ni kuma bana tsoron faɗi saboda ina fashin baƙi, ina cikin shiri wanda Tokaji mai waya waye ma al'umma kai. Wannan 'yar kalmar ƙasa ba wata bace illa ƙasar Benin. Kuna tuni lokacin da muka shiga ja in ja da wannan ƙasar, ba abin da bata faɗi ba. Ta ce masara za ta hanawa, shinkafa za ta hanawa, Nijar ta yi yunwa. Ke Benin, ke ƙaramar ƙasa, ke ce a yau za ki ce ki sa Nijar yunwa, wadda in ba don tsoron Allah ba da tsoron al'amarin Majalisar Ɗinkin Duniya da duniya ga baki ɗaya, mukan iya mamaye ki a cikin kwana 2, 3. Shugaban ƙasarmu ya zo ya ba da wuka, ya ba da nama ga wannan kamfanin, wanda magabatansa suka fito a cikin wannan rahoton, suka yi raskwana, suka yi wallafa, suka ce a cikin shekara 2 da wannan mulkin ya zo, shinkafa irin abin da aka samu a shekara 2 yahi abin da aka samu a shekara 5 na baya da suka wuce. Wannan ba wani abu ne illa niyya da alkawali da aka ɗauka. A yau inda ba ta fitowa shinkafa tana fitowa, inda ake tsammanin ba za a yi nomarta ba, yau shinkafa na fitowa, ana nomarta. Jama'a, kar ku shagala, kuna bisa kan filin Tokaji. Idan ya kasance mukan tada jiyoyi muna magana bisa kan abu, ya cancanta ne mu yi magana bisa kansa, saboda dukkan matsaloli da jamhuriyar Nijar ke samu a shekaru da baya da suka wuce. Juyin mulki na shekara na 1974 da Seyni Kountché Majori Hamani, menene makasudinsa? Makasudinsa illa yunwa ta yi yawa Nijar, saboda babu damana, bisashe sun mutu, ba a yi noma ba, ci maka. Duk ƙasar da al'umma take tashi da yunwa, ƙasar da aka tashi babu cimaka, wannan ƙasar ba za a samu kwanciyar hankali ba. Mulkin ƙarshensa a gurfanar da shi. Wani irin 'yanci ne adda kwai idan ciki bai cika ba? Wani irin 'yanci ne ake iya samu idan al'umma ba ta samu cimaka ba? To ta ƙare, ta ƙare. Wannan mataki da shugaban ƙasar mu ya ɗauka ko da kuma aikin da ya ba wannan kamfani na Riz du Niger, wanda a yau ya ɗauki sunan shi, ya ɗauki matsayinsa, sai a ce sai hamdala, alhamdulillah, alhamdulillah. Kuma in sha ma Allahu, in sha ma Allahu, da yardar Ubangiji, shinkafa za mu dinga aika ta a ƙasar Benin, mu dinga saida musu. Ni na faɗi haka. Jama'a, kuna bisa filin Tokaji. Kun san idan aka yi abin kirki, kamar na gaya muku, ba a magana ba. Na ɗauko zancen shinkafa ba. Da wuya a yau ka shiga birnin Yamai, cikin kasuwar Yamai ko cikin taksi, ka ji ana zancen shinkafa ta yara. Alhamdulillah, irin nirkoy sabu, irin nirkoy sabu moyo barkuno ganwa mu ana cin shinkafa ta fagatin da wuya ka ji. Amma daga bakin da aka ɗauki mataki na gyaran gari, daga bakin da aka ɗauki mataki na gyaran capital, Yamai ta kapitan Salma, Yamai ita ce duk kowa in ya zo Nijar Yamai yake zuwa. Sabilin haka ne ku 'yan Yamai, dan mi ba a zuwa Zandar, ba a zuwa Agadas? Dan mi ministrori in president suka zo ba su zuwa Agadas, ba su zuwa Zandar, ba su zuwa Maradi? Yamai suke sabka, saboda c'est la capitale du Niger. Il faut que ça rentre dans, il faut que ça soit clair. Capitale kin Niger ce. Ashe ko dole maire da gouverneur na Yamai su tashi su ɗauki matakai yadda duka ƙasashen Afirka suka ɗauka yau. Capital na Afirka, in ka tahi, in ka zo Yamai, kunya za ka yi. Amma idan aka ɗauki mataki ɗaya na tsari na gyara, kowa sai ya fito da sandika, saboda sandika adda kwai, kowa ya sa sandikarsa gaba, babu gyara. Alors que muna cikin mulki a yau na gyaran ƙasa, mulki na refondation, mulki wanda ya kamata duk Wata shara, duk wata manakisa da abu ya kamata a yi refonde, a sake a gyara. Shugaban ƙasashen Afirka, shugabannin Afirka da dama idan suna so su zo Yamai, haka kuke so a tarro Yamai. Allah ya ba ku garin naku Yamai, an maida ta capital du Niger. Ana so a gyara ta, a gyara ta, amma mutane na bakin ciki, ba sa so a gyara Yamai. Abin da ya sa na ɗauko wannan magana, mataki ne aka ɗauka a Yamai. Bai kamata ba a ci babban birni kamar Yamai, kana bisa kan titi ka tarda mota an tsaida ta inda bai kamata ba. Ka zo ka yi gare, ka tsaida mota ka wurin da bai kamata ba, hanyar mutane ko hanyar mota ko hanyar belo ko hanyar farfaro. Da'irar birnin Yamai, region ki aka ɗauki mataki domin duka wannan abin a tsaida shi. Wanda aka tarda ya ai tsaida mota shi inda bai kamata ba, akwai abin da ake sawa a darme ko a rihe motar. Ya kai inda ya kai yanzu an ɗauki ma'aikata mai zaman kanta wadda za ta zo ta ɗauke mota idan motar tana bisa kan titi. Zan dawo bisa wannan saboda mutane suna tsammani wai sai gwamnati kaɗai take da 'yanci. Zan gaya muku, a nan Amurka in ka je ka yi gare inda bai kamata ba, akwai mota telefo lamba ake kira a ce wani ya zo ya yi gare inda bai kamata ba. Wani kamfani ne mai zaman kansa, ba kamfanin gwamnati ba ne, ba polis ba ne ba, shi zai zo ya ɗauke motarka ya kai ta. Sai ka ba da $300 ka huddo motarka. Ku kilga mini, $300 dala nawa ne? Muhawara aka yi a gidan talabijin na Niger. Zan sa muku waton wakilai daban-daban na 'yan taxi da transporteur. Suna da gaskiya wani lokaci, saboda mu ma wanda ke goya ma gwamnati baya, wani lokaci idan gwamnati za a ɗauki mataki wani abu, a yi kiransu a gaya musu, saboda sun ce ba a gaya musu ba, kuma suna mamaki don menene kuɗin suka yi yawa. Ku saurari muhawara kaɗan na ɗoko saboda tana da yawa.
Ni abin na gani tukunan, in an yi mana adalci, a bar wannan batun sabokin a ƙarƙashin police municipal da muka sani. Kuma ita police municipal tana da dokan 2009-2011, in ta sa maka sabo jika 10 za ka biya. To yanzu da baba ma ƙarƙashin police municipal ba, sai muka zo muka iske dokan ta tashi a jika 10. In kai da sa ta jika 75. Nami 75 ajin mota bisan titi 75. Muka ce me ma na wannan 75? Aka wada zana mana kuɗin sa sabo daban, kuɗin hitowansu su daban, kuɗin furiyar daban, kuɗin a ja motan a ta yi daban. Aka zazzana mana kuma akan in baka zo ba, in sun kama ta yau, in ta kai gobe jibi, shi ma akwai wanda zaka biya.
Duk ini tana ƙara kuɗi.
Tana ƙara kuɗi. Wannan ne muka ce ba mu yarda da ita ba. A tsaya a bi ka'ida, a bi doka. Doka bata ce mana haka ba. Mu dokan da yake cikin kanmu shine dokan da aka waye mana kai bisa kan shi na 2009-2011.
Sai mun yi shekaran jiya aka buɗe abin ga fourrière municipal. To mu fourrière, mu a ganin mu muna nan gani kaman fourrière dai ne, in an kama mota da ba a san mai shi ba ko yayi wani asari, za ta sa shi. Sai muka gaji bisa kan takarda aka ce a duk wanda aka kama, ƙaramin mota ne, babban mota ne, za a sa mai sabo zuwa lokacin kaɗan bai cira ba, za a tsare shi fourrière. Muka ce a mu da muna nan gane mu a yi muna park, akwai park park, a gyara su. Ba a gyara park, sai su kai su samu wani ma'aikaci da yana zaman kanshi, a yi kwantara da shi, a bashi wannan aiki. Ai su masu ana iya ba su irin park park na su su gyara.
Kamar me kake nufi da park shi abin nan?
Park kaman babban gida da motoci, manyan motoci suna yi su yi gare.
A buɗa muku hili inda za ku aje motoci.
Za a aje motoci kamar irin na bayan ruwa, inda manyan motoci suna gare kusa Mu shiga don wannan in mai ya gyara shi, in mun shiga muna biya ne.
da kun zo sai ku shiga can ku aje.
Paske ƙasashen waje da muna zuwa balagoro, akwai park da par jour kana biya ma 5000.
Tun da an gyara shi da vita, akwai pavé, akwai komi da komi. Par jour kana biya 5000. In gwamnati ya gyara shi, ko ana samun wani sous-traitance da yana gyara shi, mu ya fi gyara mu. Sai mun ji an ce an ta yi abin ga municipal.
Aka yi gidan kaso motoci.
Eh, gidan kaso motoci.
Na'am.
To, irin gidan kaso motoci da mu mun sani kuma fourrière, mota da yayi asari, an nemo mai shi ba san shi ba, shine za a kai fourrière. Amma mota da yana nan ga yi aikin kanshi, amma mun ji an ce labarin taxi ma an fara sa musu taxi. Duk da kaga taxi na nan gare, to ya panne yayi.
Ta ɓaci ne.
Mutum da taxi da yana hito tun 4 da ƙarfe 4 yana yawo. Wani lokaci client ma an kai retard, in baka yi gaugawa za ka yi hada da shi. Ina ne zai samu ya tayi sama zuwa samu sabo? Don ka harkan sabo abu ne da bai ma shaye taxi da sufa ba. Parce que su cikin tayya suke kullum, cikin gaugawa Wani matsala.
suke. Sun tsaya sai dai wata matsala.
In ka ga inda suna saya sun yi embouteillage, sai dai inda suke da tasha tasha da suna yi dogon layi har ma su yi ta cikin park ɗinsu. Wuraren da ne ana yi ce a sa musu sabo, su ma sun in layi yayi dogo ƙwarai. Da su fa ba fa ba. To, amma mu muna nan sai mun ji an ce su ma ana nan sa musu sabo. To harkan ne muka ce to, in dai fisbillahi akwai wani abu da ake nan ga boye muna ne, a kira secteur concerné, sandikoki, société civile, kowa ya zo a ba mu bayani kafin su sa dokan. Mu ma mun san yadda za mu mu yi kwatumte ma militant mu don su gane.
Su gane.
Soli ya kamata yau Niger duka mu gane da tahiya ta sake. Tun da yau muna zancen refondation. Ya ana zancen refondation, ana nuhin kamar abun da babu shi. Mai ana sabon gini don a tadda sabon gini. Est-ce ka gane? Kamar mun samu Niger cikin matsaloli waɗanda yau alhamdulillah mun samu an kori turawan nan. Ka gane ko? Kenan yau in ana zancen refondation, kamar zancen gina Niger ne ake.
Gina Niger, sabon gini za a yi.
Sabon gini ne ake nan gai. Kenan ana sabon gini, zancen kama a ce an wakilta wani société, ba dan ina goyon bayan wannan ko ban goyon bayan shi, ka gane ko? An wakilta wani ba matsala ne ba.
Ba matsala ce.
Me sai dai a ce in da akwai kure-kurai, su suna iya zuwa su ce wanga wuri akwai kurakurai, a gyara musu.
Na'am.
Mai wakilci kana baya, tun da har Allah ya ba mutane wakilci don su gudanar da dokar shi bisa ban ƙasa. Bale doka ta tsakanin ɗan adam da cikin mulkin Faransa nan. Lokacin da su wayanga lokacin su ne babu wannan ka ce ka ɗauki mulki ka ba wani aikin ka wani ya yi shi. Ai har doka ta Allah, Allah ya ba 'yan adam suna gudanar da ita, bale doka na adam.
Na'am.
Ka gane ko? Kenan wannan ni da ganina wannan ba matsala ne.
Na'am.
Matsala peut-être in akwai matsala.
Inda adda Wani saɓani haka.
Inda adda matsala. Eh, can za su taya su ce kuɗin nan sun yawa, a dibi hanyar za a yi a gyara ko wani abu na gyaran huska.
yadda ba
Ka gane, in akwai abin da za a yi can ne za a yi shi. Me zancen an ba wani iko, iko ne. Suna iya ba kowa responsibility su, wannan ba wani abin gano. Est-ce ka gane?
Na'am.
Kuma wanga ma doka. Kama Malam Bizo, mutane suna dai kucece kucece, ni dai fi sabilillah sai in ga kama mutane suna dai magana ne bisa ga abin da bai ma kai magana ba. Tunda me yasa ni ce maka haka nan? Yanzu kamar a zo a ce wani ga abinci, wanke hannunka ka ci dan gudun dakka ci ka yi tashin zuciya. Eske matsala ne? Yanzu kai kana cikin mota, an ce motocin ga ku bar garan su bisa goudron. Ko wanda ya yi gare bisa goudron shine za a yi ma tara, ga abin da zai biya in bai zo ba lokaci kaza, ga abin da za a kai ta fourrière ya biya. Mai dan mi dole ne sai a yi gare bisa goudron? Ai akwai wuri, in babu wuri kana cikin mota ka ko an sa doka ko in baka iya biya, i gudun doka ka tahi inda in ka yi gare ba ka samu matsala. Kamar to dan mi kenan yanzu mu ba mu da aniyan mu gyara ne ko muna da aniyan mutane da suka zancen wanga doka?
Ba zancen babu a gyara ba ne. Kaji ai su sun ce suna goyon bayan a yi gyara, amma matsalar su an fara ba a yi musu shawara ba. Ba a sanar da su ba, balle su wayar da kan mutanen su.
Dibo, Malam Bizo.
Na'am.
Wanga zance shi ai wanga zancen wasa bai yanzu ko? Ai doka ga tun da hito kwa gani ko? Ni nan nake ina da mota. Me tun da an fara ni ba sami sabo ba. Tun na sayan ni gare. Kuma zancen su wa'anga ai responsable in structure ɗin su ne. Su zancen maiya ne suke, sun san abin da yaran nasu yi cikin gari?
Ba sani ba.
Sun san yadda suka gare? Wallahi Bizo, ni na taba zakkuwa zan gare, wani taxi man ya zo, ni mishi magana. Ni ce mishi wane hankali ni da ka bige ni. Na rance da Allah ban tsoron ranar tashin kiyama Allah ya tashe ni ya tambaye ni, ka gane abin da hito cikin bakin shegami. Ya ce kai ko na bige ka kwasta ne za mu yi.
Takai.
Wallahi ya ce a ya ce ko ya bige ni ai ba wani abu ne ba, ya ce ko kusa ne zamu. Ni ce haka za ka ce me? Ya ce me? Ni ce to tahi, Allah shi baka hankuri. Ni a da priorité me cikin layi ne muke. Wallahi sai da ni tsaya tahi, ni ce mishi to tun da kai wanga ne alisahinka, ni ba shi na alisahina tahi, Allah shi baka hankuri, kuma gaba Allah ya ba
To ai ire-iren su ne doka ke gyara.
To ka irin wa'annan, ka gani wannan ko jika 200 an ka ce biya, ai ba laifi ne ba, tunda ya taka doka. Kuma yanzu dan mi wai mutane ka ce dole sai sun gare bisa guduwa? Dan mi ne dole sai mutum ya gare bisa? Ai an ce in kai gare bisa guduwa nan za a samu sabo ko? To ba kai gare bisa guduwa ma ana iske gidan ka samu sabo.
Akwai waɗansu da aka gani bakin kowa gida an samu su, ko kuma shi ta hanya ne na su masu sawan.
Masu mi?
Bakin kowa gida sun aje an samu su. Waɗansu kuma bisa
Ban gane bakin gida ba. Yanzu bakin gida na ana samun sabo.
Baka Hotuna suna yawo bisa réseaux sociaux na
Dibo sai bizo wannan duk wanda kaji ya ce an sa mishi sabo bai gare da kyau ba.
Na'am.
Bai yi gare da kyau ba kuma.
Ko a kowar gidan shi ne bai yi da kyau ba.
A ban gane ba kai, babu wanda an kai ko gidan shi an sa masa sabo.
Na'am.
No, babu shi. A kai da Allah babu sha ba. Kana ji?
Na'am.
Me zancen da ni gani wanda sun ka gai bisa trottoir kenan. Kamar ga Inda 'yan kawa ke bi.
Inda 'yan kafa ke bi.
Na ni na ga wanda an sa masa.
Eh, nan ma bai kamata ba.
Saurara ka ji. Ni na ga wannan da aka sa masa. Ka gane ko? Me ka ga wannan? Su a matsayinsu na shugabannin ƙungiyoyinsu na 'yan taksinsu suna iya zuwa su kai wannan magana don a yi mata gyaran wasu.
To kaji. Zan rufe wannan shafin da tuni da abin da na faɗi da farko. Saboda mun ji an ce, to kaji, ana ɓaɓatu saboda an zaba wani kamfani mai zaman kansa, shi ne ke ɗaukan motoci, shi ne ke ba mutane takardu su biya. Kada ku yi mamaki. Wannan bawan Allah a ya faɗi ya ce gwamnati tana da 'yancin ta ba kowa ƙwangila, ba sai polis ba, ba sai polis na komin ba. Na ba ku misali a nan America, kuma ku ɗauki duk ƙasashen duniya da dama. Yawanci idan motar ka zo kasa ta inda bai kamata, za a zo a ɗauke ta, akwai lamba. Munan akwai wuri da ake ce maka hankali, kada ka aje motarka. Idan ka aje ta a nan, za a zo a ɗauke ta a kai ta fourrière. Idan ka je fourrière kuma ga lambar da ya kamata ka yi kira. Idan ka je za ka ba da kuɗi daga $250 zuwa $300 ka huddo motarka. Wannan kuɗin ba su shiga aljihun gwamnati. A'a, a'a, wannan kamfanin ne mai zaman kansa, saboda gwamnati ta ba sa wuka, ta ba sa nama. Shi yana biyan haraji. Shi wannan kamfanin yana biyan gwamnati haraji. Eh mana, duk dalar, saboda in ka sa dala sai ka biya gwamnati haraji. Kenan kada a yi mamaki, kada a yi tsammani a Niger muna so mu yi refondation, police za mu kawowa, gwamnati za ta sa motoci masu ɗaukar motocin ku malgare malgare a yi. A'a, amma ni kullum ina faɗi nan, kullum ina faɗi, idan ana canza ra'ayi, idan ana tattaunawa, yakan kawo ƙarshen wani rashin jituwa. Ba na so a yi rashin jituwa a ƙasata ga wannan tafiyar da muke a yanzu ta refondation. A kwanakin nan muka ci labari cewa wai shugaban ƙasar Benin, ko ce Benin, wato an zabo wani sabon ɗan takara wanda zai shiga takarar shugabancin ƙasa a ƙarƙashin wato jam'iyyar siyasa mai mulki a yanzu ta Patrice Talon. Abin da ya sa na faɗi haka, saboda irin matsayin da muke a yau da mu da ƙasar Benin. Kowa ya sani makircin da wannan ƙasar take mana. Kowa ya sani makircin ba in barci a ƙasar jama'a ba ƙasar ba. Abin da mulkin ƙasar yake mana. Patrice Talon da siyasarsa a yau ta kawo cewa Niger da Benin babu jituwa ko kaɗan. Ya kasance a yau Benin kusan shekara 2 da Cani ya kama mulki, har yanzu ba mu buɗe iyaka ba, ya kasance mutane suna zuwa da zauwa. Sai ku tambayi kanku, ku tambayi ra'ayin kanku, menene yasa haka? Waɗanda ke zargin shugaban ƙasarmu suna zargin mulkin CNSP, suna zargin mulkinmu, ba su san abin da ake ciki ba.
Saboda kai ɗan kasuwa ne ko kun kai ɗan wani jigila ne kake, kana zuwa da zauwa, kai ranka ya ɓaci. Kawai sai ka ce ma Abdurrahman Tchiani a buɗe mana iyaka tsakaninmu da Benin. Alhali CNSP gwamnati kaɗan kaɗai ta san abin da muke ciki, wani sirrin ba a gaya muku shi. Wannan sabon ɗan takara da ke so ya zama shugaban ƙasar Benin, duk ɗaya ne, ba wani canji, ban ga wani canji ba. Abu ɗaya zai kawo canji, idan iya kama mulki zai ce ma jamhuriyar Nijar gashi ni zan tsaida hulɗata ta hanyar sojoji tsakanina da Faransa. Sojojin Faransa da aka kawo a iyaka da aka kama na aka ce zan korar su. Wannan kaɗai ne mu zai sa a yau mu yarda da Benin. Wannan shi kaɗai ne kuma zai sa mu buɗe bodan mu tsakaninmu da Benin. Ku gafarce ni wanda suke so a buɗe bodar Benin. Tchiani ya faɗi, na rantse da Allah ya faɗi. Ya ce bai buɗe, a'a. Wanda take ma daɗi ta masa daɗi, wanda ba ta ma daɗi kar ta masa daɗi. Kana ji kana gani makwabcinka yana maka munafici, kuma ka tashi ka buɗe bodarka ta ƙasar Benin. Ba abin da ba mana a bar zancen Najeriya, wannan abari Najeriya an kusa kawo ƙarshen wannan lamari. Wannan shine nake so in faɗi, wai na diba na gani na bibiya ɗan gwagwarmaya na turanci suna cewa Benin ha Patrice Talon ya yi abin kirki, ya ɗauki alkawali, ya ce bai shiga takara, amma jam'iyyarsa ta zabo wani. Ai duk ɗaya ne, duk ɗaya ne, ina bambanci? Daga nan Amurka, Muhammad Ataka, a madadin Kabiru Salisu, producer shugaban Hausar mu TV daga Kano, Najeriya. Nike fatar Allah sake sada mu a ranar Subdu a cikin filinmu na Mulura Mu Gane. Jama'a, na gode da kuka kashe kunne kuka bi ni, kuka bi ni sau da kafa har na kawo ƙarshe. Godiya kuma ga Allah da ya bani isasshen numfashi na kawo ƙarshen shirin. Salamu alaikum.
Ku nake ku zo ku yo saurara, ku ji labari na gaskiya an tsara, ga shiri na al'umma na ce Tokaji, gaskiya da gaskiya dandalin Tokaji. Tokaji shirin ku ne haba al'umma, duk saboda ku suke ta ƙaro himma, dukkanin rahotanni a zo an samu, manya-manyan labarai cikin tsakiyar mako. Muhammad Ataka shi yake kawowa dukkanin faɗakar da al'ummar mu ta Nijar. Mali har Burkina duk ku zo ku ga zaɓin ku, sanya labarai cikin tsakiyar mako. Gaskiya muka tsaga walla duk ɗacinta, mu fara da al'umma muke da buƙata. Mu muna goyon bayan gwamnatin sojoji, mu muna bayan ka Tchiani dodon maƙiya malam. Ku zo ku dandalin Tokaji, muna jiran ku, maza da mata duk ku fito muna kiran ku. Muhammad Atak na Baba Tchiani na tare da ku. Tokaji, Tokaji shirin rahotanni na Hausa.